Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 14. Taro fa yayi taro, dan kafin la'asar gida ya cika ya batse dankam da mata kala-kala, sai an bulowa suke yi ta ko ina. Tuni mata sun zazzauna akan kujerun da aka shirya an wangala gate. Da yadda aka duba an ƙawayen Amira ne yan gayo sun ci kwalliya da kuma manyan mata ƙawayen Adda da ta gayyato daga gefe. DJ na ta sakin dima, wasu na tattakawa, wasu kuma suna cin abinci, dan tuni an fara rabo. Shinkafa ga ta nan kala-kala, soyayyar taliya, dambu, alala, ga dabgen kaji da na naman sa, ga fura mai kyau da aka zuzzuba a kofuna, soɓo da sukunin aya da lemon robobi da dai kaya masha Allah an tanadi komai, har da gurasa suka siyo daga Kano aka yi bandashe mai kyau, sai rababinta kuwa ake yi. Wuraren ƙarfe 3 ta sa su Ma'una tsaka da hira, Jafar ya ƙwanƙwasa ƙofar falo da suke ciki, sai da aka bashi izini sannan ya shiga. Ya tsaya daga bakin ƙofa yana cewa, "Mommy, ana buga ƙofa." Na tambayi waye, wai Anta Aisha ce ta gidan sa Anta Amira. Shine nace bari na zo na gaya miki kafin na buɗe. Tam, je ka, ina zuwa, ta faɗa ta juya, ya juya yayi tafiyarsa. Kamar ba za ta je ba, sai dai kuma ta miƙe, dan ko babu komai tana ganin girman Anta Aisha, amma fa bata jin yau akwai wanda za ta bari ya shigo mata ɗaki a cikin su. Dan sun saba in ana hidima a zo a yi mata kace-kace da guri a tafi a barta da gyara. To an daina, ba kuma za a sake ba. Har kuwa ta sauka ƙasan, Anta Aisha na tsaye a bakin ƙofa. Dan kaɗan Ma'u ta buɗe ƙofa ta ja ta tsaya. Anta Aisha da ta taho da niyyar shigowa, ganin ta tara ƙofar sai jikinta yayi sanyi. Gaisawa suka yi, ta tambayi Anti Aisha ya taro, ta ce lafiya lau, sai suka yi shiru gaba ɗaya. Kafin Aisha ta yi ƙarfin halin cewa, dama na ce bari na zo na ba da abin da za a bari na zo ki ba da abin da za a zubo muku abinci ne. La, ai ku bar shi ma, wallahi na yi abinci da yake ina da baki. Asma'u ta tare ta kafin ta fara ƙoƙarin juyawa tunda maganar kenan, sai antin ta katse ta da cewa, am nace dan Allah in ba damuwa ko za mu dan kawo wasu baƙin namu su dan zauna a nan su dan ci abinci, wallahi wurin ya cika da yawa. Ai haka taro yake daman, sai haƙuri. Lalle mutum ya samu yadda yake so ba, lalle mutum ya samu yadda yake so ba, sai su yi haƙuri su zauna tunda abin na ɗan lokaci ne. Garam ta rufo ƙofar ta tabbar Anta Aisha da baki a buɗe. Da ta koma saman ma tambayar ta suka yi, ya aka yi wai baki za su kawo min nan? Kika ce me suka haɗa baki gurin tambayar ta? Sai ta yi yar dariya kafin ta ce, me zan ce kuwa in banda kar su zo? Ni fa na yanke alaka sai wadda ta zama dole, sai an san ba sai an san cikin ka ba sannan za a maka yankan baya. To mu je baya baya, kowa yayi tasa dan dan ba ƙara, cewar Asma'u. Allah ya rufa asiri dai, amma dangin mijin nan naku ba su da kunya wallahi, cewar Zahara. Wai aini ba za a fara wannan wasan da ni ba ma wallahi, ni na ga ƙoƙarin maman Ali da bata musu hauka dan oda ba wallahi, ai san mutanen nan ba su san mutunci ba, Rahama ta faɗa. Ita dai Ma'u shiru ta yi, bata ce musu komai ba, ba za su gane duk yadda za a musu bayani ba idan ba kansu ta faɗa ba. Kiransu suka ci gaba da yi har aka kira la'asar suka tashi don yin sallah. Yan suna kuwa ƙarfe 4 daidai aka sanar da fitowar mai jego Hajiya Amira da ta cancaɗa kwalliya da wani ɗan uban silleshi dark blue da adon light blue ɗin zare. Da yi bala'in karɓar farar fatar ta, ta yi kyau har ta gaji, komai hasadar mutum dole ya yaba. An yi mata lafiyayyen fitted gown, ɗinkin ya zauna ɗas a jikinta. Ga kwakwaron da aka ɗaura mata ya zauna ɗas, ga wata kyakkyawar sarƙa da ta ƙawata fuskarta da ita da jikinta, hannu da ƙafa ya ɗau ja da baƙin ƙunshi da dan ƙarerriyar sarƙar gwal a wuyanta da zobuna har da awarwaro. Allah kaɗai ya san irin inda suka samo su. Rungume take da yarta da aka yi wa kwalliya cikin ɗaya daga cikin rigunan Ma'u. Fara kal da ita da shawul ɗin da Ma'un ta kawo musu, shi ma fari ne aka naɗe ta a ciki. Ƙawayenta na take mata gaya suka shigo filin, tuni DJ ya ware musu waƙar war. Sai da suka raƙashe sannan suka raka ta har mazauninta, aka ɗauki hotuna, sannan kowa ya nemi gurin zama. Bayan kowa ya nutsu, DJ Pele da takannas suka ɗauko shi tun daga Kano ya nemi da wata ta fito ta buɗe taro da bayanin maraba. Hajiya Hassana, ɗaya daga ƙawayen Adda ce ta fito ta fara jawabi kamar haka. Da farko muna wa kowa da kowa barka da zuwa wannan shagalin suna na ƴar gata, yarinya haihuwar dangi. Muna fatan yadda aka fara taro lafiya a tashi lafiya, kowa kuma ya koma gidansa lafiya. Muna ƙara yi wa kowa barka da zuwa. Aka ɗauki tafi rap rap. Can na hango Adda bakin nan nata kamar zai tsage saboda tsabar fara'a, ta ci wanka ta saka haɗaɗɗiyar atamfa ta manyan mata. Ga ɗauri an cakare, sai maraba take yi wa bakinta, ranta fes ganin yadda suka amsa gayyatar ta. Suka zo mata taron da yawa duk da ƙurarren lokaci ta yi gayyatar. Suna ya kankama, tuna aka shiga shagali ka'in da na'in, duk yadda Amira ta so kwakume yarta haka sai da ta bayar da ita, dangi da ƙawaye suka ringa ɗaukar ta ana ta hotuna. Ba ɗaukar yarinyar ya fi damunta ba, sai sanyi da ya riga yakan kama.
Musamman lokacin da yake la'asar sakaliya, ga bishiyun tsakar gidan suna ta rangadi suna ƙara yawan iska, sannan gate ma a wangale yake saboda yawan jama'a. A fili fara'a take yi, amma a zuciyarta addu'a take yi Allah ya rufa mata asiri a tashi taron nan kalau ba tare da wani abu ya faru ba. Dan sai a yanzu take ji kamar ta yi wauta a al'amarin. Haka ta daure zuciyarta ta zage suna ta kwasar rawa, ana ta bidiyo da ƙawayenta da kuma ɗaukar hotuna, wasu ma bidiyo suke yi. Amma fa rabin hankalinta na kan duk abin da aka yi da yarinyar. Biki fa yayi biki, mata an zage, DJ Pele na ta kaɗa musu ganga suna cin uwar sabada. Daga can cikin gida, bayan da Amira ta gama shiryawa za ta fito, har ta zuwa key ɗin ɗakin Bashir a jakarta ta tuna da kayan rabon da za su sallami baƙin nasu yana ciki. Gudun kar a zo a manta har a watse ba a fito da kayan ba yasa ta dinka wa Anta Aisha akan da ta ga an fara haramar tafiya da ta fito da kaya a fara rabo. Haka kuwa aka yi. Ganin magariba ta doso yasa aka buɗe ɗaki aka fara fito da kayayyaki tana ba wanda suke zaune a falo ba su fita gurin kiɗa ba. Kun san mutanen mu da kayan rabo, nan da nan aka fara yi mata ca ƴan uwansu ganin kamar zaɓe take tana raba kayan, aiko suka ɗuri ɗakin Bashir ɗin. Duk yanda su Ummi suka so su hana bai yiwu ba. Tun kuwa kafin a je da nisa, a garin ƙwatar leda wata ta yi wa murfin wardrobe ɗin nasu naushi. Abinka da mai ƙashi ɗaya, nan take gilashi ya tarwatse. Mata aka ɗebi salati gaba ɗaya. Basu dawo daga wannan tashin hankalin ba aka sami yaran biyu daga ciki suma da suka shiga kan miro suka yi da suka shigo su ma kan miro suka yi ganin kayan wasa suka shiga watso da tsadaddun turarurrukan Bashir suna fashewa tush a ƙasa. Babu mai jiran a ce masa ya fita, sumsum suka fara ficewa daga ɗakin don sun san sun tsokalo tsuliyar dodo yau. Amma duk da haka sai da aka samu wasu masu son zuciyar da suka saci turare suka fita da su. Tsilli tsilli Ummi ta yi, Anta Aisha suka yi, ita da Anta Aisha suka yi, kowace ta kasa magana. "Yanzu anti yaya za mu yi?" Ummi ta faɗa tana rarraba ido don ta san Allah ne kaɗai zai ƙwace ta a hannun Yaya Bashir idan ya ji har da ita a ɗakin. "Ummi, ni ma tunanin da nake yi kenan, amma kin ga samo tsintsiya mu tattare tunda mai afkuwa ta afku. Ma ji da abin da zai biyo baya." Ta yi na'am da maganar, don haka ta fita ta ɗauko tsintsiya da abin shara suka shiga kwashe kwalaben da gilasan. Bayan sun gama suka haɗo kan kayan rabon tas suka fito da shi falo. Ɗakin Amira Anta Aisha ta shiga ta nemi guri mai kyau ba wanda ya gani ta ajiye mata mukullan da niyyar idan ta tambaye ta ta gaya mata inda yake. Bata tsaya ba ta haɗa kan ƴaƴanta suka yi gida don bata san yadda za a ƙare ba. A can fili kiɗa kuwa, bayan yaran mata sun gama nasu, nan kuwa manyan mata ƙawayen Adda suka shiga su ma suka zub da nasu galan-galan ɗin. Magariba ta yi amma haka suka ci gaba da buga ganga, mata na ta rawa. Adda da jikinta har tsuma yake yi ta shiga zuge jaka da niyyar fito da sababbin kuɗin da ta yi wa canji. Dama saboda liƙi kaɗai suka ta yi musu canji. Kuɗi kuwa suka ce, "Ɗauke min inda kika ajiye mu." Hankali a tashe take sake lalaba jakar da kuɗin liƙi da wayarta da ta Amira da ta karɓa ta saka mata a jakar. Ga uban gudunmawar da ta samu, ta tabbatar da ƙila har canji za su samu bayan sun biya basussukan da suka ciyo, sai gashi gaba ɗaya babu su babu alamar su. Wata ashar mai maiko ta janyo ta dire tana zazzara idanuwa kamar an ce mata ga kuɗin ne a ƙasa. Amma shi ake kira da tashin hankali. Wannan shi ake kira da tashin hankali, ba a saka masa rana. Amira ta hango da wasu mutum biyu sun nufi cikin gida, da sauri ta shiga kwala mata kira, amma ina, ƙarar kiɗa ba za ta bari ta jiyo ta ba har suka shige. Sai kawai ta nufi gate abu jajan ta shiga jan su ruf ta rufe gida. Kwaɗon yana jiki daman, hatta da kiɗin da suka buɗe ba su cire ba don tsabar rashin hankali. Ko kiɗa ne yayi daɗi oho, Allah dai ya rufa asiri ba a samu wani ya zare ba. Da wannan ta yi amfani ta garkame gidan tsaf, ta jefa mukullin a riga ta nufi wurin gangar DJ Pele gadan-gadan. Tana zuwa kuwa bata yi wata wata ba ta fusge wayar injin kiɗa. Kiɗa ya ɗauki ɗib a wajen. A fusace yaron DJ ya juyo da niyyar ganin waye ya musu wannan ɗanyen aikin, sai ganin uwar biki yayi ta riƙe ƙugu tana kumbura tana sacewa. "Zo ka mayar mana, amma ka kashe kiɗan ka bani abin magana," Adda ta faɗa. Shi kuwa bai yi musu ba, ya maida waya ya miƙa mata lasifika. Ya tsaya ya ga ikon Allah, dan dai daga yanayinta ya san babu lafiya. Juyawa ta yi ta kalli matan da suka kame suna kallonta da jiran jin wani irin wulakanci ne yasa aka katse musu shashewa suna cikin warwarewa. Adda na haki kamar wadda ta yi gudu ta fara magana tana cewa, "Ni dai bazan ja doguwar magana ba. Idan ke sake kika kwashe mini kuɗi a jaka kusan 200,000, kika haɗa da wayata ta 70,000 da ta mai jego mai kyamara uku, ni ban san kuɗin ta ba, na fito ni ban san kuɗin ta ba, to ki fito da su yanzu, ki zo ga jakar nan na ajiye, ki sanya salin alin ki maida min komai ciki. Idan ba haka ba na rantse da abin da zai kashe ni daga nan sai police station, dan sai an fito min da kuɗi na. Ni ba taron farin ciki na tara ba.
Ni taron farin ciki na tara, ba taron bakin ciki ba, bare a zo a sabota ni. Hayaniya ce ta tashi a gurin, mata suka shiga duba jakunkunan su. Ai sai ku ji an janyo salati kafin wata ta dire wata ta ɗauka, kankace mai guri ya rikice da surutun mata da yawa an yashe musu jaka tas suna can ba su ankara ba. Hajiya Mariya da ta ga ɗaya daga cikin ƙawayen Adda ta zazzage jakarta tas a ƙasa, komai na ciki ya zubo, ga tsabar kuɗi nan da wayarta har da ƙaton zoben gwal ɗinta da ta saka. Ta ji ya dame ta duk suna ciki, amma babu mukullin motar da ta zo da ita. Hannaye biyu ta ɗora a ka ta fashe da kuka tana kururuwa na cewa ta shiga uku. Ni Mariya na shiga uku, yau in koma gida in cewa Alhaji me bai san na fito ba da safiyar nan. Fati kika azalzalo ni sai na zo sunan nan na ɗauko sabuwar motar sa sau ɗaya ya hauta kafin ya tafi Lagos, gashi yanzu an ɗauke shi kenan na kaɗe har ganye na. Hajiya Mariya ta sake rushewa da kuka iya ƙarfinta. Ai sai aka yi tsilli tsilli, masu kukan wayoyinsu da 'yan kuɗaɗe sun ji wadda aka yi wa ɗungurunkum. Yau satar mota a zamanin nan, motar ma da ka ji ma motar ma mai ji da gaske mai maƙudan kuɗi, wacce kuma mai ita bai ma san ta ɗauko ta ba, ai abin a yi mata jaje ne. Nan fa guri ya rikice. Ita dai a duk wannan ba matsalar ta bace ba, jira take yi a ga kayanta, duk da ta riga ta kulle gate kuma ta ƙudura aniyar ba za ta buɗe ba sai an fito mata da kayanta. Tana kallon wasu suka nufi gate da niyyar su fita suka ji shi a garkame, nan aka sake juyowa cikin gida ana ci gaba da cece kuje. Adda kuwa ta yi ƙememe, duk yadda aminanta suke mata magana ta buɗe gidan su fita amma ta ƙi. Tana tsaye a nan Inna Gaji ta kwaso da gudu daga falon Amira ta dire a gaban Adda tana haƙi. Yauwa Gaji, ƙara da kika zo ta yana ganin wannan bala'i, wai duk kuɗin da yake cikin jakar nan da wayata da ta Amira an samu wata la'ananniyar ta yashe ni. Ko na kulle gidan babu wanda ni ko na kulle gidan babu wanda ya isa ya fita, wallahi sai sun fito mini da kayana. Yanzu ki bar batun wasu kuɗi Fatu, ga bala'in da yafi wancan a cikin gida yana jiran ki. Mu je mu. Ta shiga jan hannun Adda. Sai ta bi ta kamar raƙumi da akala suka shiga cikin ɗakin. Kulele cikin ta ya ba da sauti tare da murɗawa kamar zawo ne zai kece mata. Ta je lokacin da ta yi arba da 'yar jaririyar da ke kwance, idanuwanta na kakkafa kamar mai suma, ga kirjinta na sama da ƙasa. Da sauri wani wahalallen tari take yi a shaƙe ba a maji sosai. Amira na gefenta, tuni gwaggo ta yi kansu. Tuni gwaggwar yayi ta kansa, kwalliya ta jagale, tana ta rusar kuka hannunta aka. Habiba kishiyar Adda ce ta yi ƙarfin halin cewa a ɗauki yarinyar nan a kai ta asibiti mana, sai sannan ma tunanin su ya kawo. Nan da nan Umi ta shiga kiran wayar Naziru tunda shine wakilin Bashir ɗin, amma sai aka ce mata wayar a rufe take. Bata hakura ba ta ci gaba da kiran wayar, amma gaba ɗaya yanzu a buɗe take, amma kuma bai ɗaga ba. A Lagos kuwa wato ranar bayan Bashir ya tashi daga aiki sai ya bi wani abokinsa gidansa saboda ko ya dawo gidan baya masa daɗi. Suna zaune suna cin abincinsu da suka yi take away a hanya, don shi abokin nashi bashi da aure. Suna yan hirarrakin su, bayan sun gama Bashir ya ɗauko remote yana canza tasha kafin lokacin sallar magariba yayi su fita. Shi kuma a lokacin wayarsa ya ɗauka ya shiga TikTok, dan shi ma abocin duba TikTok ne. Bashir na daga gefe lokaci lokaci ya ɗaga kai ya kalle shi jin yadda yake dariya shi kaɗai. Sai dai ya girgiza kai kawai yana mamaki, bai san me mutane suke ji ko suke gani a wannan TikTok ɗin ba. Yana yawan ganin abokanansa suna shiga su yi ta kallace kallacen su. Har ma Umma yana ganin ta tana shiga ta kalli bidiyon girke-girke, amma shi a shirme yake ɗaukan sa. Duk da sun ce akwai abubuwan amfani, amma gani yake rashin amfanin yafi amfanin yawa ai. Mata da ɗabi'arsu kawai yanzu suna mata da bid'a suke kawai yanzu, suna ma ya zama biki kenan. Ji wani wannan, ai wallahi ba ma kowane biki ba, abokin Bashir ɗin Musa ya faɗa yana nuna wa Bashir ɗin bidiyo bayan yayi joining ɗin wata friend ɗinsa da ta ɗora bidiyon. Kallo ɗaya Bashir ɗin yayi musu ya ce Allah ya sauƙa, ganin mata na ta tiƙar rawa abin su. Masha Allah, amma mai jegon ta yi kyau, ni ma fa mutumi na Gomben nan zan zo a bani wata 'yar fara haka na aura wallahi. Musa ya sake faɗa haka kawai sai ya samu kansa da juyawa ya sake kallon wayar. Karab idan sai ya sauka akan mai jego Amira tana kwaso shoki. Murza idan ta sai ya sake yi don ya tabbatar ita din ce ko kama ce, ya mika hannu ya karɓi wayar daga hannun Musan. Daidai nan bidiyon ya katse. Musa, buɗe mini page ɗin yarinyar nan na gani, Bashir ɗin ya faɗa. Sai Musa ya saka dariya yana cewa kai mutumi na biyu ne fa da kai tsala tsala, ka bar mu dai mu masu zero mu nema, amma ban da kai. Ya ƙarasa yana miƙa masa bayan ya buɗe masa page ɗin Nabila Dukku ƙawar Amira.
Bidiyon farko da ya yi uploading kaɗai ya kalla ransa ya kai ƙololuwar ɓaci. Bidiyon da aka mata ne bayan an gama mata make up da Baby Iman a hannunta. Wayar ya miƙa wa Musan kawai ya zaro tasa, Musa kuma ya bi shi da ido ganin yadda fuskarsa ta nuna ɓacin rai ƙarara. Lambar Naziru ya kira, ringin biyu ya ɗaga. "Naziru, me yake faruwa a gidan nan ne?" ya tambaye sa. Naziru da daman yake shirin kiran nasa dan dawowarsa daga makaranta kenan da take gaya masa ana can ana taron sunan. Zai kira Bashir din ne kuma ta hana, don haka ya karkace ya fara jero masa yadda aka yi. "Wallahi yaya, taron suna suke yi, gida ya cika da mata, har da mai kiɗa suka ɗauko tun daga Kano, wai shi Fele sunansa kowa, ni dai manta sunan ma nai. Suna dai can suna ta yi wallahi, ga sanyi ya kankama a Gombe kuma. Kana ji ko? Ka je gidan ka kulle ƙofar gidan ta waje, ka yi tafiyar ka kawai ka bar su." Bashir ɗin ya katse Naziru jin zancen nasa ya ƙi ƙarewa. "Yes," Nazirin ya faɗa ransa ƙal, dan daman ya san in dai Bashir ne ya san ta kan tsiya. Ai kuwa kwaɗo zai siyo ƙungume mai garkame su, kuma ba zai buɗe ba sai irin 12n daren nan, gobe ma sa sake zuwa suna. Bai faɗa wa Dada yadda suka yi ba, haka bai bi ta kan kiran da Ummi take yi masa ba, dan a daidai lokacin ne suka yi masa waya. Mashin ya hau ya tafi saura ya tafi da sauri bayan ya sayi garkamiman kwaɗonsa kamar mai kulle kurkuku ya nufi gidan. A gidan suna kuwa ɓangaren su Ma'u sun sha hirarsu sosai har magariba, sannan direban su Zahara ya zo. Salma suka yi kamar kar su rabu, sannan Ma'u da Rahama suka rakota. Kallon matan da suka yi cirko-cirko a tsakar gidan suka yi, dan duk bidirin da ake yi ba su san me yake faruwa ba. Suna sama abinsu, kuma da yake sun rufe window yasa ba sa jin ƙarar kiɗan sosai. Ko da aka kashe ma abin bai dame su ba. Rabuwa suka yi suka nufi gate, dan dama wanda hankalinsa ya kai kan Asma'u. Ta saka key ɗin hannunta ta buɗe wa Zahara, a ranta tana mamakin ganin an garkama ƙofa har da kwaɗo. Zahara ta saka kafar ta waje, Naziru na dira. Ai har da gudu ya haɗo yana tsorata su. Zahara ta yi waje, Ma'u ta yi ciki da sauri. Ganin yana neman datse mata hannu, abin da ya ankarar da matan da ke tsaye kenan suka yo gate ɗin da gudu, amma ina, kafin su zo tuni ya danna kwaɗo ya ɓame. Baki buɗe Rahama da Ma'u suke kallon su. "Ki yi wa Allah Hajiya, ki buɗe mana mu tafi. Dare yana yi, haka kawai an kulle mu kamar wasu barayi," wata ta faɗa daga gefe. Kiran sunan Naziru Ma'u ta shiga yi, gaba ɗaya kanta ya kulle, sai ya amsa mata yana cewa, "Anti, ki je kawai, zan kira ki a waya in yi miki bayani." Sai ta juya ita da Rahama suna ji matan wasu na magiyar a buɗe musu, wasu na zage-zage. A falon ƙasa suka zauna, ta danna wa Naziru kira. "Baba Naziru, waya aka yi ne? Me yake faruwa aka garkame mana gida?" ta tambaye shi bayan ya ɗaga wayar. Sai da ya dariya sarransa sannan ya ce, "Wallahi anti, ina zaune ya kira ni ya ce na siyo kwaɗo na zo na kulle gidan nan dan duk jama'ar ciki da duk jama'ar ciki, in yi tafiya ta, zai kira ni sanda ya kamata na zo na buɗe." "Ikon Allah, me aka yi to?" ta tambaye shi. "Oho, ina ga dai daman bai san da za su yi taron sunan ba, shine dalilin kila," cewar Naziru. "To Allah ya rufa asiri, ni dai ƴaƴana suna waje, daman yanzu nake shirin na je na ɗauko su. Tun daga ka taimaka taimaka, ai ka san gidan su ƙawar Amna Amina, ka ɗebo mana su." "Ba kes anti, bari na je ni." Suka yi sallama ya ajiye wayar. Kin ji mai gidan ne ya ce a kulle masa gidansa," Ma'u ta gaya wa Rahama. Amma na ji daɗi dan fa sanda abban Ilham ya kirawo ni ya ga taron nan, tambaya ta yake yi me ya faru, nace ni ma ban sani ba. Ni dai na dai yi hasashen suna ake yi, ya ce ai kuwa da kyar idan yayi Bashir ya sani. To Allah dai ya sa a tashi lafiya, nace amin. Yanzu kuwa na ga alamar kamar ba lafiya ba, dan ban ga iyayen bikin a gurin ba. Ko ma me su suka sani dai, mu je mu yi isha'i. Naji an fara kira, Asma'u ta faɗa, suka miƙe suka shiga ɗakin ta na ƙasa don yin sallah. Ɗakin mai jego kuwa kiran duniya Naziri bai ɗauki waya ba, haka suka tasa ya a gaba suna kuka, ita sai kakkafewa take yi, su kuma suna gunjin kuka. Amira kamar ita za ta shiɗe, babu wanda fasahar kai ta wani asibiti ta zo masa a cikin su. "Ina Fatun? Wallahi tun da sauran mutunta juna tsakaninku ki zo ki buɗe mu fita, idan ba haka ba wallahi ba za ki so abin da zan aikata a gidan nan ba." Hajiya Mariya da tafi kowa shiga tashin hankali, dan kamar mijin na jiranta ne, kamar mijin na jira ne, kamar mijin nata ya san an sace motar su ne, sai gashi ya kira ta akan yana airport, za a zo a karɓi key ɗin motar a ɗauko shi. Sai da wanda ya tura ya je aka ce masa bata nan ya kira shi, gashi yanzu sai kiranta yake yana zazzage mata kwandon rashin mutunci. Ya ce kuma ta tattaro duk inda take, kar ya riga ta zuwa gida, in ma ita bata dawo ba to motar ta riga shi isa. Wannan fa shine kaka kara kaka. Masu saurare, ku dakace mu a shirinmu na gaba.